Batu kamar suna ba a sai
Allah gafata. An aika min an ce kana nema na. To shine nace bara in zo in jiya aka yi. Allah gafata. To gani.
Hakika ni ne na tura na ce ka zo. To ko akan abin da isa na ce ka zo din, gashi na gani a gabana.
Kuma an ce ku fa tun jiya ko shekaran jiya kun ga watan nan ko? Kun ɗau azumi. Domin mu gaskiya ba mu ɗauka ba, domin an ce azumin nan sai an ga wata sannan za a ɗauka, ko malam sai an gan shi za a aje. Domin an ce man shaida mun kuma shara Mu ba mu ga watan nan ba.
Falyasum.
Kuma mutum ya zo ya ce a ɗau azumi haka kawai, gaskiya malam lamarin nan da sake. Amma dai na ce bara in zo tun da an ce kana kira na, in zo in ji me malam zai ce da ni.
To a gaskiya cikin wannan tsari naku akwai gyare-gyare a cikinsa barkatai, ba ma gyara ƙwaya ba. Tsakani da Allah, tsakani da Allah ba akan daidai kuke tafiya ba. Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa man shahida minkum ramadana falyasum, to yadda Allah Ubangiji ya saki wannan hukuncin ba haka kuka fassara ba, kun fahimci fassarar ayar bisa kuskure. Magazgata ilimi, masu zurfin ilimi, wanda suka san hadisin Annabi, suka karanci fiqh, masu iya tafsiri, sun fassara abin da ake nufi man shahida minkum ramadana, wanda duk ya halatta da ransa bai mutu ba ramadana ya zo, to wajibi ne sai ya yi shi. Saɓanin farkon addinin musulunci, da farko in ba za ka iya ba za ka ba da fansa. Wannan aya sarihiya ita ce ta zo ta tabbatar da cewa babu maganar fansa in dai kana lafiya kalau da za ka bayar, in dai ramadana ya zo isame ka da ranka baka mutu ba, to ka azumce shi. Wai ba Allah yana nufin in ka ga wata ba. Idan aka ɗauki wannan fassarar da kuke yi tsakani da Allah, kenan wanda Allah ya jarrabe shi da makanta ta ido, kenan shi ba zai ramadana ba. Eh to ai inda kuke nufi kuka faɗa kuka ce sai mutum ya gani, kenan wanda bai gani ba ba shi da idan da zai gani, shi wannan azumi a wajensa kenan bai waje ba sai ya yi. Kaga in ka duba da kuskure. Sannan kuma akwai nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sarihin nassi wanda manzon Allah yi magana akan ganin wata na Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu liru'yatihi wa afdiru liru'yatihi. Abinda Annabi yake nufi, ku yi azumi in an ga watan Ramadana, ba in ka ga watan Ramadana ba. Nassin abin da yake magana, ku yi azumi da ganin watan Ramadana in ya tsaya yana jinjirin wata, sannan ku ajiye azumi idan kun ga jinjirin wata na Shawwal in ya kama. Babu inda aka faɗi ne kalma ta munfaridi a ciki, ballantana ka ce kai in ka gani kai za ka yi azumi, wanda ido biyan ma bai ga wata ba kenan ba zai azumi ba. Sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ku ɗauki azumin watan Ramadana a 29 ga wata, shine cikar Sha'aban ko wani Sha'aban ko Ramadan. Kwana 30 ba ƙa'idar kwanukan wata ba ne. Kwana 30 ba ƙa'idar kwanukan wata ba ne, amma ina iya yin kwana 30 ɗin, amma asalinsa 29. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam har ya koma ga mahaliccinsa bai taɓa yin azumi 30 ba. Babu hujja ga mutumin da zai ce ba zai azumi 29 ba, duk wa shekara in ta zo 30 zai yi. Tun da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi rayuwarsa har ya koma ga Allah bai taɓa yin azumi 30 ba, 29 yi. Hujja, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wata ƙariya ta faru tsakaninsa da matansa, ya ce sai yayi wata guda bai shiga cikin gida ba. Yace sai ya wata guda bai shiga gida ba. Azumi kwanan watan yana 29 sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai shigo cikin gidansa. Nana Aisha alaiha salam sai ta ce ka ce sai kwana 30 zaka shigo. Sai ce ai shi wata kwana 29 ne. Tsakani da Allah babu hujja ga mutumin da zai ce sai ya dubi yamma ya ga Ramadan da idansa yana jinjiri sannan zai tashi da azumi. Dalili, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi yake magana da Allah, shi ya ga Allah da idaniyarsa da take ƙwayar kansa, shi aka nuna aljanna babu wata halitta ta taba gani. Manzo Allah shi aka nuna wa wuta ba wata halitta ta taba gani. Shi yake iya ganin abin da babu wata halitta da ta isa da gani, ba wai watan da yake yamma ba. Amma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai zo ya tsaya ya ce ga wata na gani ku in yi azumi ba kuma ku yi. In iya gani ne, in kyan gani ne, idan wata rada ce ko wata ala ake amfani da ita a ga wata, to ai babu wanda ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi Allah ya tattare wa duk wata mu'ujiza. Inda mu'ujiza ake iya ganin wata yana iya gani. Yana kwarin Madina bai ɗau azumi ba, bai ce a ɗau azumi ba. Aka samu wani balaraban karkara sahabinsa ya zo ce ya Rasulullahi mun ga watan Ramadana a ƙauye ba a cikin birni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi? Yace na'am. Yace na shaida ba wani ilahu in ba Allah ba, kuma kai manzon Allah ne. Wannan shine hujja kawai, shine dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Bilalu? Yace da baka ya Rasulullahi. Yace aje a hau kan minbari a kirawo sallah a gaya wa mutane su tashi da azumi. To kai wa kake kenan? Me ka dogara da shi da irin ganin idanka? Wani irin larabi ko lissafi kake da shi na irin ganin wata na lissafin kwanan wata? Wani ilimin hisabi kake da shi wanda kafa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ilimin da ya bubbugo daga jikin wani ba manzon Allah ba? To abin ciwo na biyu, gashi da watan Ramadana ƙiri-ƙiri da rana ka zo kana shan ruwa, kuma kana ikirarin sai da ka ci abincinka a cikin gida. Wallahi wannan abin kunya ne, abin kunya ne ga musulmi a ce irin wannan ta faru. Saboda Ramadana ba iya rama shi. Shi ma bari in baka dalili ko in baka hujja. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yayi irin wannan, ya sha abinci ko ya ci abinci a watan Ramadana. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo ya gaya masa, ya ce ya Rasulullahi ga abin da yake faruwa. Annabi ya ce masa je ka yi azumin kwana 60. Ya je ya azumin kwana 60, ya dawo ya ce ya Rasulullahi na azumin kwana 60. Ya ce koma ka sake yin azumin kwana 60. Ya tafi je azumin kwana 60 ya dawo. Ya dawo ya sake cewa ya Rasulullahi da ya ce je ka sake yin azumin kwana 60. A wannan 60 din ta ukunce ba ta kare ba sai ya mutu. Aka zo aka ce ya Rasulullahi mutumin nan da yake rama azumin watan Ramadana yau ya mutu. Sai Annabi ya ce ya mutu bai rama Ramadana ba. Ya mutu bai rama Ramadana ba. Ba a iya ramuwar azumin watan Ramadana. Ba a iya ramuwar watan azumin Ramadana. Ganganci muke wa kanmu. To ni dai tsakani da Allah abin da nake so in fahimtar da mu, to mu koma wa me Allah ya ce, me manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, mu daina bin yan gangani ma.
Wanda i faɗi ganin watan nan ba aƙidan mu ɗaya da shi ba. Don haka mu a ɓangaren mu ba mu gamsu da wannan ba. Don haka mu muna nan kan bakanmu, sai mun ga wata za mu ɗauka, sai kuma mun gani za mu aje.
Ganin wata ba shi da alaƙa da aƙida kowace iri kake da ita a cikin addinin musulunci. Ganin wata ba ruwansa da aƙida. Abin da isa na ce maka babu ruwansa da aƙida, duba da wancan hadisin da wannan sahabin ya zo ya gaya Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ai izini ai azumi. Babu wata maganar aƙida kowace iri ce a nan. Abin da ake magana musulunci kawai. In dai ka shaida Allah ƙwaya ɗaya ne, Manzan Allah kuma manzo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo ka ce kaga watan Ramadana, to za a karɓe ka. Wannan mutum da ije ga watan Ramadana da izo shi ma dalili ne, da ita shi bai zarce wajen kowa ba sai zarce wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen Annabi ya je. Annabi shine shugaban musulmi na wannan zamanin, shine shugaban na musulmi na kowane lokaci. Wannan kujera ta manzanta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ta zama khilafa ta sahabbai, ita ce ta zama khilafa ta tabi'ai, ita ce ta zama khilafa ta tabi'i tabi'ina, ita ce ta zama khilafa ta sarakunan addinin musulunci na yanzu da kake gani wanda kake rainawa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa addinu nasiha, addini gaba ki ɗinsa nasiha ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, liman nasihan nan wa za a yi wa? Manzon Allah ya ce lillahi, za ka yi wa Allah nasiha, wali kitabihi wali rasulihi, za ka yi wa manzan littafinsa nasiha, za ka yi wa manzansa nasiha. Yace wali ayyimatul muslimina, da kuma shugabannin addinin musulunci. A ƙarshe ya ce wa amatihim, da kowa da kowa. To wa'annan shugabannin addinin musulunci, na rantse da girman Allah, in ka ga yadda suke bin strategy, ma'ana in ka ga yadda suke bin marhala da irin wa'annan shugabannin addinin musulunci, sarakunan namu da ake kin yarda da su ko ake raina su, suke bi don tabbatar da ganin wata, wallahi sai ka tabbatar da cewa sun karɓi sunansu, su ne khilafa, su ne halifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tun farko. Wallahi inda za ka ce ka ga wata, ka je ka gaya musu ka ce na ga wata, in ka ga yadda za a saka a gaba da malaman addinin musulunci da kowace firka da sarakunan da 'yan jarida, za a sa ka a gaba an tirke ka, wallahi sai ka kummace baka je ka ce ka ga watan ba. Tambayi wanda ya taba zuwa ya ce ya ga wata. Ba sare ba ne, haka manzon Allah ya koyar, haka ya kamata a faɗa. Mu daina cewa azumin rediyo, mu daina cewa azumin bindiga, ba haka ba ne. Azumi ne na Allah. Zancen dan kai tsoho, amma in mun samu lokaci da kai da irinka, mu samu lokaci mu zauna mu koma ilimin hisabi. Ko da yake ni ba malamin ilimin hisabi ba ne, na dai dan karanci wani abu na hadisi, na karanci kuma na fiqh, amma mu koma ilimin hisabi. A ka'idar ilimin hisabi akwai wasu mintuna da in kana hisabi kake yarwa baka ganin su, akwai mintuna da kake yarwa baka ganin su, akwai mintuna da kake yarwa baka ganin su. Abin da nake nufi, akwai sakan da kake yarwa, kafin saƙon akwai frame. Frame, ban san me zan faɗa da Hausa ba ko da Larabci. Frame abin da ake nufi a Turance, sakan in aka raba shi gida 40 shine frame, lahaza kenan, kiftawar ido. To wannan lahazatan din, kiftawar idon, frame kenan, sai an kasa shi gida 40. Idan yana motsawa, duniya tana tafiya, duniya tana motsawa, wannan frame din yana motsawa, minti yana sakan yana motsawa, minti ina motsawa. To ana yadda frames a jiki, ana kuma yarda minti, sakan amin, ana yadda kuma mintin kansa, ana yada awa, kuma ana iya yarda kwana. Za a ga kwana kwana ne gashi an yi shi a duniya, amma kai baka gan shi ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Allah gafarta malam, na ji duk bayanan da kai mu, na ji bayananka. Don haka ni dai zan tafi. Kuma gaskiya Allah gafarta malam, mu aƙidan mu daban, kuma aƙidar ku daban. Da haka dai ni dai zan tafi. Na barka lafiya. Na gode malam.
Hannunka mai sanda ɓaɓatu kamar suda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda.
Ka sani wannan yarinyar 'yar wani ce, matar wani ce, jikar wani ce, uwar wani ce, kakar wani ce.
Hannunka mai sanda.
Su sauke musu irin nauyin da yake kansu.
Katuna ya kamata ya biya mu.
Sai na sha wahala.
Kana daga jijiyar wuya.
Ka gama?
Baki ɗaya.
‘Yata ce. To sarƙa Allahu lazim.
Gaskiya za ta tabbata ko da babu kowa a doron duniya. Hannunka mai sanda.
Yawwa!
Daidai kenan, haka zaki rinka yi.
Yarki ce ba.
Ban gane ba.
Yaya za ki wo shiga ta mutunci? Wallahi ki
Dakata.
Ke annoba ce a cikin wannan unguwar. Dan haka duk hanyar da za mu bi za mu bi.
Kasance da wannan shiri wanda zai dinga zuwa muku a tashar IBI TV a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Hannunka mai sanda.
Za mu ɗan je wurin shaƙatawa, daga nan kuma za mu ɗan je club.
Me kai ki zuwa ɗakin sa?
Wannan shine sakamakon.
To ya ga ta yi cikin shege.
Ta daina cin abincin gidan nan.
Abun kunya ko kake so ka ja?
I don't care.
Hannunka mai sanda. Iyawa Ismail Bashir, ba da umarni Bashir Ji. Hannunka mai sanda.
Abinda ba za ka so a yi ma ba kar ka yi da yar wani.
Raina ya so.
Ka aika ana sallama?
Saurayinta ne.
To ni ne babanta.
Kowa ya cashe abin da yake so.
Zaman ku a wannan unguwa ya ƙare.
Hannunka mai sanda.